حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Lahadi 3 ga watan Jimadal Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Disamba na miladiya 2023, a wannan kasuwa mai albarka, kasuwar Kingsway, wadda 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da alibaiti gaba ɗaya suke haɗuwa suke gabatar da wannan taro saboda murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma yadda aka nema, an nemi a karanci wannan littafi na kisar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, littafin Al-Faid al-Ahmadi fil Maulid al-Muhammadi. Wato littafi ne wanda Maulana Shehu Ibrahim ya talifin sa, wanda yake magana akan kisar haihuwar manzon Allah. Kuma mu a nan Najeriya, musamman nan jihar Kano, muna ikitibasi ga gaggan shehannanmu waɗanda suke asabiquna al-awwaluna, almajirai ga Maulana Shehu Ibrahim, tun daga maganar Maulana Shehu Man Tijjani, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Man Sani Kafanga, irin su Shehu Malam Abubakar Atiku da sauran gaggan bayin Allah shehannai waɗanda a gurinsu muka yi ikitibasin wannan karatun maulidi. Maulidi abin da ya ƙunso karanta tarihin manzon Allah, tun daga maganar kisar haihuwa da maganar rayuwarsa wajen renansa da maganar tasowarsa da duk abubuwan da suka wakana a lamarin annabi har ya zuwa wafatinsa da irin abubuwan da aka bashi na mu'ujizozi. Saboda haka ba tare da dogon lokaci ba, da awa ɗaya ne daga 4:30 ɗin nan zuwa 5:30, shi wannan littafi muna duba shi ne da Hausa. Bayan mun kalle nusukarsa ta Larabci, muna gaya wa 'yan uwa Hausawa na kusa da nesa, tunda zamani ya zame mana a guri ɗaya, a gida ɗaya, a guri ɗaya ake a zamani, saboda globalization da aka shiga. Ya kawo basmala, wato an ce basmala ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yake faɗa sunansa shi Shekul Islam, yake cewa shi ɗan Alhaji Abdullahi ne, sunansa Ibrahim, wanda baya gushewa yana ɗimotuwa cikin jamala ta Ubangiji. Yace wannan littafi shi ake kira Alfaidul Ahmadi, wato kwaranye na sunan manzon Allah kenan Ahmadu. Yace yana magana a cikin kisar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba wanda yake tattaro sunaye da dukkanin siffofi da dukkanin makamai da dukkanin halaye da dukkanin bayyana da dukkanin kamala. Shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya samar da shi, ma'ana hasken manzon Allah kafin samammu daga asali na kai tsaye na samuwa, kuma Allah ya sanya wannan haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ainihin samuwar halitta, ya zama dalili a bisa samuwar halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabi tun a yayin da babu Annabi Adamu, babu ruwa, ba taɓo. Bari dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallama wato farko a cikin halittar Allah. Ya faɗa a wani baiti in na tuna, yana cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ana yake cewa ai ya kasance annabi tun babu Adamu, babu ruwan, babu taɓan. Kuma ina godewa Allah wato wajen shukuru, wato zuci da baki kenan. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗai bata kasance ga Allah ba. Kuma ina shaidawa hakika shugaban nan namu Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shehul Islam ya kawo salatul fati a nan saboda neman albarka, yana Allah ka yi salati a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu, mabuɗin nan daga abin da aka kulle, Maciki ga waɗanda suka rigaye shi zuwa su ne annabawa. Shi dai manzo Allah shine mai taimakon gaskiya da gaskiya, shine mai shiryawa zuwa tafarkin ka Allah madaidaicin tafarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga alayensa mafi haƙiƙanin darajar manzon Allah da matsayinsa mai girma. Yace bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya bayyanar da hasken shugaban samammu, ya sanya shi halitta mai jiki da jini da tsoka, kuma ya samar da halitta ta cikin haka daga tsantsar falalarsa shi Allah ɗin da karamcinsa da baiwarsa, Allah ya halitta hasken nan na shugaban Annabi Muhammadu tun kafin Allah ya halicci hijabai, kafin ya halicci al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ginshiki na haske, yana tasbihi ga Allah tun kafin abin da ake kira ad-durratul bayda. Ad-durratul bayda ita ce haqiqatul muhammadiyya, tun kafin ya halicci al'arshi da kursi da shekara 200,000. Shehul Islam ya kawo hadisi a nan daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskar Sayyidina Aliyu, yake cewa Allah ya halicci hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, tun kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaimanu da Annabi Musa da Annabi Isa, tun kafin haka da shekara 624,000, shekara irin ta ayyamun rabbi, ba shekara ta ayyamin duniya ba. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12 inda zai tsayar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bauta wa Allah. Ina tuna wani baiti na Shehul Islam yana cewa laqad abadal maula wa ma samma abidun siwahu fa min anwarihi al-arsu wal falak. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Allah tun a yayin da babu wani mai bauta din sai shi manzon Allah, daga haskensa ne al'arshi da falaku. To waɗannan hijabai guda 12 da Allah ya halitta, hijabi na farko sunansa hijabul qudra, na biyu hijabul azma, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul ta'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tasbihi na ibada a cikin waɗannan hijabai a cikin dubban shekaru, miliyoyin hukumbai. Wato Allah ya tsayar da hasken manzon Allah. Shi sa wani nassi na Alƙur'ani yana cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ya Rasulullah, ka gaya wa Yahudawa, ka gaya wa Nasara. Yahudawa suna cewa Uzairu ɗan Allah ne, Nasara suna cewa Isa ɗan Allah ne. To ka gaya musu, ai da a ce Allah yana da ɗa a ƙaddare, kuma Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mattakhadha sahibatan wala walada. Allah bai riƙe abokiyar zama ba, matar aure kenan, bai riƙi ɗa ba. Amma a ƙaddare da a ce Allah yana da ɗa, fa ana awwalul abidina, ai ni ne farkon wanda na bauta Allah, ai da na ga ɗan. Wasu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi fa ana awwalul abidina, ni ne farkon wanda zan yi musu da wannan ɗan, ko fa ana awwalul abidina, da Allah yana da ɗa, ni zan fara bauta ɗan ba ku ba. To saboda haka Allah ba shi da ɗa, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da dangi. Allah shi kaɗai ne, lam yalid wa lam yulad. Saboda haka Allah ya aje hasken nan na Sayyidina Rasulullahi a cikin waɗannan hijabai guda 12. A cikin hijabul ƙudura shekara 12,000 hasken Annabi yana tasbihi yana cewa subhana rabbiyal a'la shekara 12,000. A cikin hijabul azama shekara 11,000 yana tasbihi yana cewa subhana alimi sirri wa akafa. A cikin hijabul minna shekara 10,000 hasken manzo Allah yana tasbihi yana cewa subhana rafi'il a'la. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 yana tasbihi yana cewa subhanar ra'ufur rahimi. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Yana ibada yana cewa subhana man huwa da'im la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 wannan haske yayi yana tasbihi yana cewa subhanal alimil hakimi. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa subhana dhil mulkil a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana ibada yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabun nubuwa shekara 4,000 wannan haske yayi yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A cikin hijabun rafi'a shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddusi. A cikin hijabun da'a shekara 2,000 hasken manzo Allah yana tasbihi yana cewa subhanal qadimil azali. A cikin hijabun shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil ma'budi. Wannan shekaru dubbai hukubbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ibada, wato ana nuna ma kadarin annabi a gurin Allah da matsayinsa da azaliyar da ta tabbatar da shi ta Allah. Kuma sai ga shi a irin wani lokaci da muke, idan bawa ana so ya gabatar da kansa ga halitta a san kowaye shi, to sai a karanta maka ya taso a shekara ta kaza, ya yi makaranta kaza, ya yi sakandare, ya yi higher institution, ya je jami'a ta ƙasa kaza, ya zo ya shiga aiki, ya tsaya a guri kaza, a ma'aikata kaza, ya yi shekara kaza. Duk wannan gabatar da ɗan adam ake a san kowaye yaya matsayinsa. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon halitta. Daman makasudin maulidi a gabatar wa da al'umman manzon Allah su ji annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai su ji asalinsa ba, babu wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yabiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san shi sai Allah. To waɗannan hijabai da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tasbihai a ciki, ya tsarkake Ubangiji, duka fa ana nuna mana shine farkon bawan Allah. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama shine Abdullahi haqqan. Zaka ji abin da Allah yake kiransa a cikin Alqur'ani Abdullah, wa innahu lamma qama Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi, subhanallazi asra, haka dai tabarakallazi anzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Haka dai zaka ji. Akwai wata rana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaki, akwai babbansa kanan mahaifin manzon Allah wanda suka haɗa uba tare da mahaifin manzon Allah, wannan ko shine Abbasu dan Abdul Muttalib, yake cewa da manzon Allah, ya Rasulullah, ina so in yabe ka. Sai ce ka yabe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ma'ana ka Allah ya saka gura-gura, kuma Allah ya tsare ka daga ainihin zubewar haƙora. To wannan kasida mai baiti bakwai ta Abbasu dan Abdul Muttalib ce. Matsalar kamar yadda muke ta karantawa a kowane lokaci, wato min qabli hatifta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yakusafu al-waraqu thumma habatta al-bilad la basharun anta wala mubghatun wala alaqu, hay zuwa ƙarshe. Da Hausa cewa abin da yake gaya manzon Allah yake cewa ya Rasulullah, wallahi tun kafin halitta ko tun kafin annabta ka yi tsarki, tun kana cikin tsatson Annabi Adamu a cikin inuwoyin aljanna, tun kana bayan Annabi Adamu, tun ka shiga ainihin mahaifa tana na Hawwa'u, a lokacin da na Hawwa'u da Annabi Adamu suke ɗan fara ganye a cikin aljanna, sannan ka sauka a duniya garuruwa garuruwa, a lokacin ba bayyananniyar halitta kake ta mutum ba, kai ba gudan jini ba, kai ba tsoka ba, bari dai kai abin tsarkakewa ne. Ai ka bi tsotson annabi Nuhu, ka hau wannan jirgin ruwa a lokacin da ruwan tufana ya hallakar da gunkin Nasaru da masu bauta masa. Kuma ya Rasulallah, ka biyo tsatson Annabi Ibrahim, domin lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim wuta, kana tsatsansa, ka gangara ta cikin wannan wuta, gashi kana kewayawa a cikinta kuma baka ƙonewa. Ya Rasulallah, ana ciro ka daga tsatsanni na mazaje tsarkaka zuwa mahaifa ta mataye tsarkaka. Idan wani dangi ya riga ya kauce, sai ka bayyana a sabon zubin halitta, har dai babban gida mai tattarowa ya tattaro ka, gidan nan na matan nan mashahuriya uwar Larabawa gwaraza wadda ake kiranta Kindifa, matar Iliyasu Iliyasu kaka ne daga cikin kakannin manzon Allah, wacce wannan mata da ake kiranta Kindifa, matar Iliyasu, ta haifi gwarazan Larabawa masu ɗamara, ko ana jin tasbihinka a jikinta. Haka dai Abbasu ɗan Abdul Muttalib ya ci gaba da gaya manzon Allah gaba da gaba yake yabansa, yake cewa haƙiƙa ya Rasulallah, a lokacin da aka haife ka ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da haskenka. Mu ma haƙiƙa ta cikin wannan haske, ta cikin wannan tafarkin shari'a muke kutsawa. Waɗannan baitoci ne muƙarrarai waɗanda aka yi su a gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mai yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ana kiransa Ibn al-Khatibi al-Andalusi, ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma a cikin mashahuran baitocinsa akwai waɗannan baitoci guda biyu, Shehu Ibrahim ya kawo su a nan. Shi Ibn al-Khatibi yake cewa ya zaɓaɓɓen halitta tun kafin halitta Annabi Adamu, tun a lokacin halitta tana kulle ba a buɗe ta ba. Yanzu wani abun halitta zai yi tunanin ya ƙure yabanka bayan Allah ya yabe ka da nassin Alƙur'ani, ya ce maka wa innaka la'ala khuluqin azim. Wala mushawar Islam ya ce ni ma na yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan baitoci. Ga baitocin kamar haka da Hausa. Ina cewa har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake kai kawo zuwa gare shi, ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne. Haƙiƙa an rasarwa da manzan Allah kini, ta ina za a sami kinin annabi ko sa'an annabi ko kamar annabi bayan tun azal Allah ya yi nufin ɗaukaka annabi? Shi fa shi ne badaɗin Allah na haƙiƙa, shi ne mai zance da Allah, shi ne ruhin Allah. Ma'ana in kana ji ruhun lahi, manzo Allah ne, sayyidina ruhul haqqi, sayyidina ruhul qisdi, har abada wanda shi Allah ya kaɗaita da tsarkaka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai bushara, shine mai gargaɗi, shine ruhin wannan kasantattu. Kai mamakin ɗaukakar manzon Allah, mamakin tsarkin manzon Allah. Allah ne ya lamunce wa manzon Allah idan an je gurinsa aka ce ana neman kaza, to Allah ya lamunce sai annabi ya ba da wannan kaza din. Annabi mai karamci ne, baiwar manzon Allah, gyaruwar wannan halitta, kuma shine wadatuwar wannan halitta. Ya yawaita da yawa an shayar da gajimaren ruwa albarkar fuskar manzon Allah tun yana jariri an yi haka. Shine zaɓaɓɓen halitta, taskar halitta, shiriyar halitta, farin wata ne wajen haske idan ka nemi shiriyarsa, zaki ne ba gaba da gaba ba idan an yi fito na fito da shi, wajen baiwa kogi ne in ya kuranyo baiwarsa. Kai Shehu Ibrahim ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallama ai duka ne, da wata da zaki da kogi ai gutsire ne, annabi duka ne. Idan ana maganar duka, wa yake maganar gutsire? Saboda haka idan mai balaga yana so ya kai matuƙa ya ce ya ƙure a yaban annabi, kaɗan zai samu a cikin kaɗan domin ya haɗa da manzan Allah sai Allah. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, yau ga wani bawa hadiminku ya zo farfajiyarku, sunansa Barhama, cece shi cikin abin da ya rora, ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa a gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Mafi tsarkin salati da taslimi a jejjere a jejjere su tabbata ga abin zaɓi wanda nake neman kwaranyowar baiwarsa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga alayen manzan Allah da sahabbansa. Matuƙar mai kira ya yi kira ya ce ya fiyayyen wanda mala'ika Jibrilu yake zuwa a gare shi. Salatul Fati ce anan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita cewa haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na, daga haske na Allah ya halicci komai. Ga hadisi nan daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce wata rana ni da manzon Allah muna zaune Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle ni ya ce, ya Umaru, ka san ni ko waye kuwa? Amsa dai sai na Umar ya ce bai san hakikan nan manzon Allah ba. Manzo Allah ya ce ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, ba dan alfahari na faɗi wannan ba in ji manzon Allah. Babban alfaharin manzon Allah ka kira shi bawan Allah. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursiyi daga haske na, lauhil mahfuz daga haske na, alƙalamin ƙudura daga haske na, hasken maganai daga haske na, hasken hankula da yake kawunan halitta daga haske na, hasken ma'arifa na sanin Allah wanda yake cikin zukatan muminai daga haske na. Ba dan alfahari ba na faɗa ka inji manzon Allah, inji sai na Umar. Ya Umaru, ka san kowaye? Ni ne wanda saboda dalili na Allah ya tattara annabawa da manzanni ya ba su wasiya ga al'ummar su cewa idan sun zo suna zartar da annabta, kaɗan sai ga annabi Muhammad ya bayyana, za su sallama wa annabi kuma su zama sahabbansa zamani bayan zamani. Tuna inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Ali Imrana aya ta 81 zuwa aya ta 82, inda Allah yake cewa tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawuran annabawa ya ce yayin da na ba ku littafi na ba ku annabta, kaza sai ga wani gagarumin manzo ya zo, annabi Muhammadu kenan, wanda yake gaskata abin da yake tare da ku na daga cikin littattafanku, na daga alamominsa da siffofinsa, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa manzanni suka tabbatar da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ku shaida zaɓaɓɓiyar halitta ta wacce take tantantacciya, wato shine Ahmadu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin ubangijin halitta, hujjar Allah a bayan ƙasa. Za ku shaida akan haka. Suka riƙi haka, suka yi alƙawari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin nassi ya ce to ku shaida, ni ma ina daga masu shaidawa, hakika zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda na tantance shi shine Ahmadu, wanda ya juya baya yana daga cikin wanda suka fita daga da'irar Allah. Manzon Allah ya ce ba dan alfahari na faɗi wannan ba. Ga wani hadisi nan daga Sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce wata rana na samu wata garaɓasa gani ga manzon Allah. Na ce ya Rasulullahi, ina da tambaya, na ba da fansar babata da babana, ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabinka annabi Muhammadu kafin komai. Wannan haske ya dinga kewayawa a ƙudura Allah yanda Allah ya so. A wannan yanayi ba a maganar lokaci, ba a maganar lauhul mahfuzu, ba a maganar alƙalamin ƙudura, ba a magana aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko wata rana ko farin wata ko wani mutum ko aljan. Yayin da Allah mabuwayi da kuka ya so ya halicci halitta, sai ya kasa hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaso huɗu. Na farko da ya alƙalamin ƙudura, na biyu ya yi lauhul mahfuzu, na uku ya yi al'arshi. Ya raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya halitti mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu ya halitti kursi, na uku ya halitti ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko ya halitti sammai, na biyu ya halitti ƙasai, na uku ya halitti aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshen gida huɗu. Na farko ya halitti hasken muminai, na biyu ya halitti hasken zukatansu, na uku ya halitti hasken ɗebe kewa, ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shawul Islam wa Sa'adatul Anami ya ce na yabi annabi a nan, nace salati duka da tasalimi da ɓangaren salati su tabbata ga wannan zaɓaɓɓe abun zaɓi. Salatul fati ya kawo nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq
والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yayin da Allah Maɗaukaki da buwaya ya yi nufin halittar Annabi Adamu alaihi salamu, sai Allah ya halitti Annabi Adamu baban mutane, ya sama masa girma, ya halicce shi da ƙudurarsa, ya busa masa numfashi.
Kuma ya sa masa wannan ragowar haske na manzan Allah a bayansa, kuma ya umarci mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adamu, kuma aka zaunar da Annabi Adamu a cikin aljanna. Wannan zaunar da Annabi Adamu a cikin aljanna da sujjadar mala'iku, Alƙur'ani ya kissanta mana haka a cikin Suratul Baqara, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Har zuwa dai wannan kissa da wannan qadiyya, ana ma nufin hasken Sayyidina Rasulullahi da Allah ya ajiye a jikin Annabi Adamu. Annabi Adamu ya ga mala'iku sun tsaya sau-sau a bayansa suna kallo, sai yake tambayar Ubangiji cikin hikima, ya ce, ya Ubangiji, wace hikima ce ta sa mala'iku suka tsaya a bayana sau-sau? Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda zan fitar da shi daga tsatson kai zama annabin ƙarshen zamani. Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, ina neman a sa min hasken nan a inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da ni, ina ganin su suna gani na. Allah ya ciro wannan haske ya sanya shi a goshin Annabi Adamu. Mala'iku suna kallo, suna tasbihi, suna jin daɗi. Annabi Adamu ya roƙi alfarmar a da masa da wannan haske na Sayyidina Rasulullah a gabar da zai dinga ganin hasken. Aka ciro shi aka sanya shi a ɗan yatsansa manuni na hannun dama wanda ake yin tasbihi. Idan Annabi Adam yana tasbihi, wannan haske na jikin ɗan yatsansa shi ma yana tasbihi. Annabi Adam ya sake roƙon alfarma, ya tambayi Ubangiji akwai ragowar wasu hasaken ne bayan wannan haske na Sayyidina Rasulullah? Sai Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabbansa tun daga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Uthmanu da Sayyidina Aliyu. Annabi Adam ya roƙi a sa masa ragowar waɗannan hasake a jikin 'yan yatsunsa, hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsan tsakiya, hasken Sayyidina Umaru a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, hasken Sayyidina Usmanu a ɗan ƙurun ɗan yatsa, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Salatul Fati ce anan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. واجعلنا بجاهه من المصطفين الأخيار وجندك المنصورين، وأمتنا على محبة هذا النبي المختار، وبعثنا وحشرنا في زمرة أصحابه في أعلى عليين. Sannan wannan haske bai gushe ba na Sayyidina Rasulullah, yana ciratuwa daga tsatsanni tsarkaka zuwa mahaifa tsarkaka, tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim badadin Allah zuwa Annabi Isma'ila zuwa tsarkakan mahaifa. Allah ya tsare ya kare sirrin magabata na manzan Allah. Babu wata mahaifiya da za a ce ta taɓa yin fasikanci a ce an ajiye mata manzan Allah a cikin mahaifarta. Babu wani uba wanda za a ce ya taɓa yin fasikanci a ce an ajiye masa sirrin manzan Allah a tsatsonsa. A'a, Allah ya tsarkake Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake cewa: allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidina. Wannan annabi aka tsarkake, aure ne ya haifi manzan Allah, babu sifahi a cikin magabatan manzan Allah gaba ɗaya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisinsa yana cewa an aiko ni daga zaɓaɓen zamanin ‘ya'yan Annabi Adamu, zamani bayan zamani, babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na kasance daga cikin dangi mafi tsarki. Imamul Busiri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Hamziya. Ga wasu baitoci guda biyu inda yake faɗin tsarkin silsilar manzon Allah. Yana cewa baka gushe ba a cikin ɓoyayyun kasantattu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wani yankewa da za a samu na manzanni sai waɗannan manzanni sun ba da bishara ga jama'arsu. Nan ma Shakul Islam ya kawo salatul fati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلنا بذلك النور صونك له عن كل غائل من نفس وهوى وشيطان ودنيا حتى ندرك الصفاء الحقيقية وتزكية التامة وندرك سرك المصون وعلمك المخزون. آمين. حتى بيّن jikin manzon Allah ta jiki da jini da tsoka ta so ta bayyana a cikin halitta ta misali ta ɗan adam, bayyananniyar halitta. Sai gashi hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙyalƙyalawa yana walƙawa a goshin mahaifinsa Abdullahi ɗan Abdul Muttalib. An rawaita cewa mahaifin manzon Allah Abdullahi ɗan Abdul Muttalib wata rana cikin dare ya yi bacci a farfajiyar harami, sai ya yi mafarki ya ga wasu sarƙoƙi farare suna fita daga gare shi, sarƙoƙin guda huɗu, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya mai ganye lib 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 lib, amma ga haske yana fita daga jikin wannan bishiya, kuma ga shi mutane a halin sama da ƙasa sun zo suna shan inuwa da wannan bishiya. Ko daga gari ya waye, da gari ya waye sai yake tambayar masu fassarar mafarki, sai suka ce masa hakika fassarar mafarkinka wanda ahalin sama da ƙasa za su yi imani da shi, kuma wanda shi ne annabin ƙarshen zamani, shi za ka haifa. A lokacin da mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya so ya yi aure, mata da a baya masu matsayi masu daraja sun nemi ya aure su, sun kashewa mahaifin manzo Allah kuɗaɗe da dukiya mai yawa. Ka ya inganta akwai wata bayahudiya wadda ta san attaura ciki da bai, ta san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya ce alladina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ko inda Allah yake faɗar manzon Allah da siffarsa da siffar sahabbansa, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Ma'ana waɗannan nasoshi sun tabbatar da nassin Qur'ani, Yahudawa masana at-Taura sun san siffar manzon Allah, kai bari ma sun san siffar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba Yahudiya ta ga wannan haske a jikin mahaifin manzon Allah, ta ce mahaifin manzon Allah ya zo in lalata da ita, tana so wai a haifi manzon Allah ta hanyar lalata. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sai ce a'a, ni wallahi da in aikata haramun gara na mutu, in ji mahaifin manzon Allah. Halal ba gagara ce ba, zan ci gaba da bayyanar da ita. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa. To yaya kike nema na da irin wannan ta'asa da irin wannan barna? Wata rana ana nan kwana da kwanaki a kwana tashi, sai shi mahaifin manzon Allah yake gaya wa mahaifiyarsa, wato kakar manzon Allah kenan, cewa ki nema min ya mabociyar daraja da dangi da matsayi a cikin 'ya'yan Larabawa Ƙuraishawa. Sai wannan kaka ta manzon Allah, mahaifiyar Abdullahi kenan, take cewa Allah ya maka albarka, soyayya ta ƙara tabbata gare ka. Aka duba 'ya'yan Larabawa a dangi cewa babu wanda ta ƙayatar da ita sai Sayyida Amina 'yar Wahab. Aka nemi aure na magabatan manzon Allah, kuma aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, aka ɗau ciki da shugaban farko da ƙarshe. An karɓi hadisi daga Sahalu dan Abdullahi at-Tustari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Sayyida Amina, A dare ne na Juma'a a watan Rajab, ran Alhamis da daddare kenan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci mala'ika Ridwanu mai gadin aljanna cewa ya buɗe aljannar Firdausi. Aka sa mala'ika mai kira ya kira a sammai da ƙarsai: ku saurara, hakika wannan haske abin ɓoyewa, abin taskacewa, wanda Annabi Muhammad yake cikinsa a yau, ya tabbata a wannan dare a cikin Sayyida Amina, wanda halittarsa za ta cika a cikin mahaifarta, kuma zai fito zuwa a duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. An karɓi hadisi daga Ka'abul Ahbari, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa an yi kira a cikin daren ɗaukar cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sama da duk faɗin sama da ƙasa da dukkanin wuraren ƙasa. Hakika cewa wannan haske abin ɓoyewa wanda ma'aikin Allah yake ciki a daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina. Aljanna ta tabbata gare ta, aljanna ta tabbata gare ta. Abin mamaki, daga irhasatu, sharar fagen zuwan Annabi, sai gashi gumaka an wayi gari sun kareraye. Da Ƙuraishawa suna cikin yunwa da fari da talauci da matsalar rayuwa, sai ƙasa ta ɗau kore da amfanin gona, bishiyoyi suka ɗau kore, arziki ya zo wa Larabawa Ƙuraishawa ta kowane ɓangare, da kansu suka sanya wannan shekara shekarar buɗi da walwala. An karɓi hadisi daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su, cewa ya kasance daga alamomin ɗaukar cikin da sai da Amina ta yi da manzon Allah, kowace dabba daga cikin dabbobin gidajen Ƙuraishawa, dabba sai da ta yi magana. Dabba ta kalli dabba ta ce: ke, na rantse miki da Ubangijin Ka'aba, haƙiƙa an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Babu wani gado daga cikin gadajen masu mulki, daga waɗanda suke mulki a wannan lokaci, sai da gado ya kareraye saboda Annabi yana tafe. Dabbobin gabas sun yi yamma suna bishara, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu. Haka nan halittun cikin ruwa su ma suna baiwa junansu bishara. Haka dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dinga bayyana abubuwa na keta al'adu a irin wannan lokaci saboda an ɗau cikin manzon Allah. A kowane wata sai an yi kira a sama da ƙasa: ku yi bishara, hakika bayyanar baban Ƙasim mai gamammiyar albarka ta kusa. Daga sashin malamai ma an karɓa cewa sai da Amina ta ba da labari cewa yayin da ta ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ga wani mutum a cikin dare a mafarki da kyakkyawar fuska da daɗin ƙanshi, yana cewa: lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina sai ta ce, sai na ce masa: a to kai kuma kai wane ne? Ashe Annabi Adamu ne baban mutane ya zo mata, wato waƙi'a tsakanin bacci da faɗake. Ya ce: ni ne Adamu baban mutane. Na ce: to me kake nufi? Ya ce: ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane, alfaharin Larabawan Mudar da Rabi'a. Da wata na biyu ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni, sai da Amina, yana cewa: amince tabbata gare ka ya manzan Allah. Na ce: kai waye? Ya ce: ni ne Shisu. Na ce: me kake nufi? Ya ce: ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alƙur'ani da hadisi. A wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa: aminci ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce: kai wane ne? Ya ce: ni ne Idrisu. Na ce: me kake nufi? Ya ce: ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda yake annabi ne jagora. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa: aminci ya tabbata gare ka ya masoyin Allah. Na ce: kai wane ne? Ya ce: ni ne Nuhu, wato annabi Nuhu kenan. Na ce: me kake nufi? Ya ce: ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe, Muhammadu Rasulullah kenan. A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa: amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce: kai wane ne? Yace: ni ne Hudu. Na ce: me kake nufi? Yace: ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma, ma'abocin ceto a ranar azaba ga kafirai, rahama ga muminai. A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa mafi maɗaukaki. A wata na bakwai da ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa: aminci ya tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya zaɓa. Na ce: kai wane ne? Ya ce: ni ne Isma'ilu, wanda yake abun fansa da yanka babba. A wata na ce: me kake nufi? Ya ce: ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi mai rinjaye, kyakkyawan annabi. A wata na takwas Wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukarwa da Alƙur'ani. A wata na tara wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah, kusatuwa ta kusata a gare ka. A wata na tara Annabi Isa kenan yake faɗa. Na ce kai wane ne? Yace ni ne Isa ɗan Maryam. Na ce me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika ki Muhammadin al-Sabaqana sirrul haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبشر النبي بما كتبناه وما تلوناه وهب لنا بهذا البشارات وهب لنا بهذه البشارات في كل طرفة من كل لحظة يا من أمره بين الكاف والنون يا من يقول له كن فيكون. Ibn Ishaqa ya rawaita hadisi cewa sai da Amina Allah ya kare da gare ta ta faɗa cewa ita yayin da ta ciki da manzo Allah bata ga wani maganar laulayi ko amai ko zazzaɓi ba ko irin abin da mata suke samu na nauyin jiki. Bari dai ta gabata yin al'ada ne, da ta gabata al'ada wani mai zuwa ya zo mata tsakanin bacci da faɗake yake tambaye ta yake cewa shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan wannan mai zuwa bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta ta kusa, in ji sai da Amina. Sai yake cewa da ni idan kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa suna Muhammadu. Yana daga cikin abun mamaki a shekarar ɗaukar cikin manzon Allah aka dinga haihuwar ‘ya'ya maza, aka dinga haihuwar ‘ya'ya maza saboda rakiya ga Sayyidina Rasulullah. Haka dai al'amura sai kasance kamar yadda Sayyida Amina ta faɗa yadda suke da manzon Allah a daren Juma'a a watan Rajab, kamar yadda karatu ya gabata, ba wani gida a Makka sai da haske ya shiga saboda Muhammadu Nuru yana nan tafe. A farkon dare daga watanni katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu sirrika sun bayyana ga Sayyida Amina. A wata na uku ƙoramar wata ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu koyayyun abubuwa Allah ya yi sai da Amina hijabi. A wata na biyar ƙoramar wata ta kafe ƙarƙaf. A wata na shida wutar Farisa da ake hurawa shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba sai ta mutu. A wata na bakwai wannan gininnika wanda sarkin Kisra ya gina Mahadika Ture suka tsatsage kambin kansa na hular sarauta ta faɗi. A wata na takwas baƙin cikin wannan sarki sai ya yawa, ya shiga damuwa, yake tambayar malaman Yahudawa da bokayen wannan lokaci. Suka gaya masa gaskiya, suka ce haƙiƙanin maganar gaskiya haihuwar ɗan Adananu annabin ƙarshen zamani wanda yake da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da littattafan annabawa, haihuwarsa ce ta kusa, kuma shi za a saukowa da Alƙur'ani, shine Muhammadu Rasulullah. A farkon dare daga watannin Rabiul Awwal, daga watan Rabiul Awwal kenan, watan da aka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan a daren farko farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina da murna. A dare na biyu aka ba ta bishara za ta samu burinta. A dare na uku aka gaya mata hakika ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah, godiya ta zuci da kuma aiki da gaɓoɓi. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci ya sake zuwa yana gaya mata cewa lalle ki sani sai da Amina ina baki bishara da wannan annabi mai girma ma'abocin daraja da ɗaukaka. A dare na shida farin ciki ya tabbata ga sai da Amina, wannan farin ciki bai yanke ba kuma bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya sauka gare ta. A dare na takwas ta ji harshe na farin ciki da murna yana kira yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na bakwai arzuka da wadatuwa sun bayyana gare ta. A dare na tara ta yi amo da diriri da sauti na mala'iku suna kirari da godiya da yabo ga Ubangiji. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya ta bar Sayyida Amina. A dare na 12 da naƙuda ta zo Sayyida Amina, Sayyida Amina a dare na 12 ta ji alama naƙuda tana so ta kama ta cikin sauƙi, cikin farin ciki. Akwai salatu fatiha nan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yayin da naƙuda ta zo sai da Amina ita kaɗai ce a gida, ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjinta, sai dukkan tsoro ya riga ya tafi daga gare ta. Aka zo mata da abin sha fari, sai ta ɗauka ta sha, haske maɗaukaki ya haskaka ga sai da Amina. Sai ta ga wasu mataye dogwaye kansu ɗaya, kyawawan Larabawa wanda suka yi kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf. Sai da Amina da ta kalle su suka kalle ta, ta ce, daga ina kuka san da ni? Ɗaya ta ce, kada ki damu, ni ce Asiya, wannan mumina wadda take ƙarƙashin Fir'auna, wanda Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuma ta ce ita ce Nana Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam. Ragowar waɗannan matayen ko da kika gani, ai mataye ne na hurul ini waɗanda suka zo don karɓar manzan Allah. Sai ta ga wani abin shimfiɗawa wanda ake kiransa dibaji da Larabci kenan, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga wasu mutane masu kama da Larabawa, mala'iku ne suke tashakkuli na Larabawa, hannayensu akwai kofina na azurfa. Sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta, in ji sai da Amina. Bakunan tsuntsayen na zumur ruzu ne, fuka-fukansu na yaƙutu. Sai da Amina Allah ya yaye mata hijabi, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina ta ga tutoci guda uku ababen kakkafawa, ɗaya tuta an kafa a gabas, ɗaya tuta an kafa a yamma, ɗaya an kafa ta akan Ka'aba. Take sai naƙuda ta kama sai da Amina, sai ta haifi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku miƙe akan daga diganku saboda girmamawa ga wanda mutane da aljanu da mala'iku da dukkanin halitta suke girmamawa, shine sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ittaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyid wal mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sayyid al-madhkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal waliy al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal wari'u az-zahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal sari'il majid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal raki'u sajid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal nasiku al-abid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal shakiru al-hamid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal.
الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصح الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراس.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمعة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهجوم والسهر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الكتف والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراقية الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت طراز هلة النبوة والرسالة الديبان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فأنت رحمة القوي والضعيف والوبي والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من عزمات الضيق والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويوتقنا وأهلينا وإخواننا وأحبتنا من نار لذا وزفيرها الشديد الحر والوهي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أعالي الفراديس منزلة عالية الرتب والدراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Wannan mawkifi addu'a karɓaɓɓiya ce. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin ƙaunar iyalan gidansa da sahabbai da dukkanin waɗanda suke ƙaunar manzo Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka wa shehannanmu da alhairi. Shehu Tijjani Abul Abbasi da Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara musu karama.
Amin, amin. Amin, amin.
Nan Kano da sauran Najeriya, shehannanmu da suka kawo irin waɗannan ayyukan alhairi suka jaddada, Allah ya saka musu da alhairi.
Amin, amin.
Daga irin su Shehu Tijjani bin Usman, irin su Shehu Malam Atiku, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Mai Hula, irin Shehu na Shehu Malam Ino da sauran dukkanin sadatu.
Amin. Amin.
Iyayenmu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
Wannan kasuwa ta kin soya, Allah ya kawo alhairi, Allah ya kawo arziki, Allah ya kawo ciniki mai albarka.
Amin.
Su Malam Ado Karami da yan kwamiti da waɗanda suka asasa da malam wannan sunan ka nake, Malam Abubakar, kai babba ne, suna ne ai babba ne ba. Saboda haka da babana gaba ɗaya da sauran duk waɗanda suka halatta da ma waɗanda ba su samu zuwa ba, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Da farko sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Kamar daman dai lokaci ne aka bamu daga ainihin 4:30 zuwa 5:30, kuma yanzu ina ganin sauran minti 1 tal. Allah ya maimaita mana, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihohinmu na arewacin Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano, ya ba mu ci gaba, Allah ya ba mu ci gaba, ya kaɗe mana dukkanin fitina da tashin hankali, duk abin da zai kawo Kano ci bayan, Allah ya mana maganinsa. Duk waɗanda suke Kano kutun gwila da sharri da manakisa saboda suna ganin wasu ne su, Allah ya mana maganin wannan fitina dan alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Mala Adamu, na ji daɗi ƙwarai da gaske, na yi murna irin wannan taro. Allah maimaita mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.